Za a bashi guda ɗaya, shi ne zai baki guda huɗu.
Wannan sau biyu a rana ɗaya.
Eh.
Da safe da yamma. Wannan kuma sau ɗaya a rana ɗaya.
Eh.
Wannan kuma kowane bayan awa 4.
Haka.
Amma likita, ya za a yi hankalin nashi ya dawo jikinsa?
Ito maganar dama da nake so kenan yanzu in gaya miki. Idan da son samu ne, yana da kyau a samu wata mace ko da a cikin dangi haka, wacce za ta rinƙa kasancewa tare da shi a kullum, ta rinƙa kula da shi. To insha Allah in dai suna tare, to a hankali a hankali zai soma tunawa da rayuwar da suka yi da Amina har hankalin shi ya dawo jikin shi.
Doctor, yin haka kana ganin hankalin zai sa hankalinsa ya dawo jikin shi?
Insha Allahu. Ai gushewan Amina gare shi shine ya jawo mishi matsala a ƙwaƙwalwa. To amma in dai za a samu wata mace ta rinƙa tunawa da shi, ta rinƙa kula da shi ɗin, to insha Allahu zai samu sauƙi in Allah ya yarda.
To in dai haka ne, ya zo gidan sauƙi. A gidan su Amina akwai 'yan mata guda biyu. Yanzu zan kira Hajiya Abu a waya ta zo mu tattauna mu san mafita. Yawwa likita, ya maganar 'yan sanda kuma?
Eh to gaskiya dai kusan kwana 3 kenan ina neman shi Inspector Abdullahi. To duk lokacin da muka yi magana da shi dai maganganun da ya ba daɗi dai gaskiya.
Ban fahimce ka ba likita.
Eh to 'yan sandan suna can suna kan bincike suna neman ta, to amma har yanzu babu wani labari a kanta har yanzu.
Inna lillahi.
To amma dai in tana raye dai da yardan Ubangiji, to koma ina take dai za a same ta in Allah ya yarda insha Allah.
To Allah ya sa.
Amin amin. Amin amin.
Yawwa Hajiya, ina wuni?
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Yaya gida kuma?
Lafiya lau. Ya kuma jimamin mu?
Alhamdulillah.
To muna nan muna ta addu'a dai Ubangiji Allah ya bayyanar da ita.
Amin don darajar ma'aiki.
Ya nuna bayyanar mana da ita.
Amin don
Kai abin da bai yi daɗi ba wallahi.
Ina wuni Hajiya?
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau. Ya cikin yayan namu?
Jikin shi da sauƙi.
To Allah ba shi lafiya.
Amin amin. Hajiya, dama na zo da ɗan wani neman taimako ne.
To ina jin ki Hajiya Laraba. Allah ya sa zan iya.
Hajiya, daman likita ne ya bani shawarar in nemi yarinya za ta ɗan kula min da Saddiku ko za a samu hankalinsa ya ɗan dawo jikinsa. To shine na ce bari dai na ɗan zo ni in same ki ko zan samu yarinya guda ɗaya a wurinki ta je ta ɗan zauna da shi.
Hajiya Laraba kenan, yanzu kina ga wannan abun ba son kai na Hajiya Laraba? Ke ai gara naki kina ganin sa ma yana kwance. Ni kan da tawa ma ban san inda take ba tukunna, kuma in daɗa baki wata Hajiya Laraba, kin ga wannan abu yayi?
Gaskiya ne. To babu damuwa Hajiya, zan koma.
In ce ki ba.
Yadda aka yi shine akwai kamfani da ba za su karɓi kuɗi a wurinta ba na tsawon wata ɗaya. So za ta yi amfani da wannan kuɗin ta baka. Ita kuma za ta sayar da kadarorinta ta biya su. In ya so idan ka samu sai ka mayar mata.
To amma ya sharaɗin karɓan kuɗin yake?
Sharaɗin shine za ku yi rubutu ne da lauyanka da lauyanta.
To ai in haka zai samu zan fi kowa farin ciki da haka. Mu je daga ciki.
Na ji kamar an kashe kaina.
A tsari na ba da lamuni dole sai da garanto. Wane ne garantonka?
Ita mai dukiyar ita ce garanto.
A mai dukiya ai ba za ta yi maka garanto ba. In ko haka ne, ya kamata a ce kun yi iya ku bayan kun sako mu ciki ba.
Yanzu ya za a yi kenan? Dole sai da garanto?
A garanto dole ne. Sai dai in ke kika ce ba kya son garanton, to sai dai mu zama shaidu ba masu ba da lamuni ba.
To kai Jamilu, ba wanda zaka kawo ne ya maka garanto?
Gaskiya babu.
Sai dai akwai wani mataki da za a iya bi.
Wani mataki kenan barista?
Hanyar da za a iya bi shine sai dai a madadin garanto ka kawo mana shaidan takardun kuɗin da ka zuba hannun jarin a madadin collateral.
To. Ok, na amince da haka. To barista, na gode da haka, amma wani hanzari ba gudu ba. Kamfani ba za ta yadda ta ban wani takarda na shaidan zamowa shareholders a kamfanin ba, sai na zuba kuɗi.
Barrister Ahmed, no more Jude in Kasasua.
Yes, sir. In fashe kure and as fashe kure.
To shikenan. Malam Jamilu, yaushe za ka kawo mana kuɗin?
Allah bai.
To ba damuwa. Za mu baka wadataccen lokaci daga yanzu zuwa 24 hours saboda you should have to get back to us. Ka gane?
Okay.
So you need to fill this form. Fill. Ka cika nan, ka cika nan, sai ka cika nan.
Da yiwuwar in samu cuta a cikin raina saboda yin kishi. Ba na ganin da laifin kowa, sharrin uwar mijina ne.
Hajiya.
Sharrin uwar mijina. Ba laifina ba, kuma ba don suna ba, za ki min adalci, ba zan yi kuka ba.
To shikenan. Mu za mu je.
To mun gode.
Haka ko za a
Ni ɗin ne dai. Tun da muke ba mu taɓa yin samuwa irin ta yau ba.
Kunnuwata sun ƙagu su ji wani irin samuwa muka yi yau.
To dakata ki ji. An naɗa ni ni ne sakataren janar na Solar View. Sannan kuma wannan motan an ban ita tare da direban da zai dinga kai ni duk inda za mu je. Wani abu guda ɗaya kuma an haɗa min da gidan zama mu zauna iya rayuwana da ke.
Gaskiya alhamdulillah.
Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana.
Ka ji yadda muka yi da dukiyar da muka tara a kuruciyarmu ta sana'ar sata. Yanzu sai ka ɗau matakin da ya dace a kan ɓarayi.
Ina neman wani dama.
Babu wata damar da zaki nema duk duniyar nan ban miki shi ba.
Ki tashi ki ba mu guri.
Hajiya, in dai magana daga ni sai ke ne, me zai hana mu koma ɓangaren ki?
Ya isa, nan ya ishe mu. Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari tunda yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin in yanke wa ɓarayin hukunci.
To, na ji. A yanzu ka buɗe kunnenka ka ji ni.
Ina jin ki, Hajiya.
Komai ɗan lissafi ne. A yanzu Jamilu, ka cinye rabin rayuwarka. Dukiya ka same ta, alhamdulillah. Abin da ya rage maka yanzu, ka samu magada.
Haka ne Hajiya, amma dai kin san Allah ne bai kawo ba.
In dai wannan matan ne, ba za ka haihu ba. Ko a cikin iri akwai baki. Ko sau 10 za ka shuka, ba zai taɓa fitowa ba.
Hajiya, to yanzu me kike son a yi?
Yawwa, yanzu ka yi magana. Karin aure dole za ka yi.
Hajiya, kin fa san matsalar da muka shiga da Laila. An likita ya tabbatar mana da cewa ba za ta haihu ba.
Yanda kuka yi da ita daban har kuka ɓata ma'aifanta. Ni na riga na maka zaɓi.
Kin kai Hajiya, amma
Ban yi sa maka zaɓi ba? To abin da zan gaya maka, akwai 'yar gidan Alhaji Bala a nan gangare. Ka je ku daidaita da kai da ita. Ka je ku daidaita da ita domin yarinya ce mai hankali. Na yaba da halinta. In dai ba raina ni kai ba, to na baka umarni.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Na ji duk yadda kuka ƙare kuruciyarku da sace-sace da kuma sadaukarwa da kuka yi domin ku taimaka mini. A zahirin gaskiya Jamila, ba ku kuka mori dukiyar da kuka tara ta hanyar sata ba, ni ne na mora.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani. Matukar in ba mai shi ba ne ya yafe masa ba.
In dai wannan ne, to insha Allahu za mu tashi salin alum a ranar lahira, babu hakkin wani a kanmu.
Ok, kuna nufin kun mayar da abun da kuka sata kenan?
Bayan kun yi aure da kai da Laila, na juya dukiyata ta bunƙasa. Daga nan kuma na tafi Mahadi Superstore.
Hajiya, ba iya sarƙa aka sace mana a wannan ranar ba, an mana barna da yawa.
Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce na shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo. Amma mu iya wannan sarƙan kawai muka ɗauka a wannan rana.
Ok, ba ke kaɗai bace ma kenan.
Ba ni kaɗai bace, ni da ƙawata ce Laila.
Wajibi ne ta zo, wajibi ne ta zo don muna son mu ganta a nan gurin.
A'a, ita ta yi aure kuma ba na son abin da zai kawo matsala tsakaninta da mijinta.
To ai yana da kyau ita ma ta zo domin mu tabbatar.
Haba Alhaji, bai kamata a yi mini bita da kulli ba. Yaya abin da ya faru shekara 4 da suka wuce na dawo maka da shi, amma yanzu kake so ka yi mini bita da kulli? Haba.
Za ki iya biyan ɓarnan da aka mana a wannan ranar idan har ba kya son tonon asiri.
To ma menene ɓarnan da aka yi muku a wannan ranar?
Bayan sarƙa da aka sace mana na miliyan 9, an sace mana ƙananan kaya aƙalla ya kai na miliyan 6 a wannan ranar.
A gaskiya ba ni da hanyar miliyan 6 a yanzu.
Ok, bari in kira police su zo su tafi da ke. Hello, officer. Eh, akwai arrested ɗin da nake so ka zo ka mini, na kama tsohuwar ɓarauniyata. Ok, to ina jiran ku.
Hello, barista. Don Allah ka zauna cikin shiri. Zan iya neman ka a kowane lokaci. Na gode.
Duk wani sace-sacen da ake mana a wannan supermarket ɗin, wannan matan ita take mana.
Menene shaidar ka ita take yi?
Saboda ita ta faɗa da kanta.
Ke da gaske ne an yi haka?
Gaskiya ba zan iya wani magana ba a yanzu sai barista na ya iso.
Hello? Ok, ya iso ne? Ke baristan naki ne ko?
Ina da shi.
Ok, to ku ce masa ya shigo.
Assalamu alaikum.
Ok, wannan shi ne?
Eh, shi ne.
Hajiya, ya ne fuskan ki a kumbure? Sun duke ki ne?
A'a, ba wanda ya taɓa ni.
Ai, barista, babu wanda ya taɓa ta, bana son sharri fa.
Ina roƙon DPO da amun uzuri, ina son magana da client ina a waje na minti 2.
Barista, mun riga mun fara magana, kai haƙuri kawai.
Ok, ba damuwa. Amma Hajiya, ya aka yi haka?
Hajiya, baristan ki ya zo, ina so ki yi bayani a matsayinki na tsohuwar ɓarauniya da ake zargi.
Shekara 4 da suka wuce, na je ni supermarket ɗinsu, na ɗauka musu gold guda huɗu, na tafi da shi. Na sai da shi, na kuma juya kuɗin. To amma daga baya sai imani ya zo mini. Na samu barista muka yi shawara da ni da shi. Sannan na je supermarket ɗinsu, na samu irin wancan sarƙan. Na samu manajan na tambaye shi, ya bani ninkin uku na kuɗin wannan sarƙan. To ka ji yadda aka yi kenan.
Eh, kai MD, lokacin da aka yi muku sauran sace-sacen, ka yi wa hukuma report?
Na yi report satan gwalagwalai da aka yi, amma ban yi na sauran ba.
Gaskiya MD baka kyauta ba, kuma akwai alaman kana so ka zalunci wannan baiwar Allah. Har kullum burin hukumar 'yan sanda kowa ya zama nagari. Mai aikata laifi ya tuba ya daina. Daga wancan shekarun zuwa yanzu, ka yi zaton za a dawo muku da abin da aka sace muku?
A'a, ban yi zaton hakan ba.
To me yasa za ka yi mata bita da kulle?
Babu batun bita da kulli, ba ta aikata hakan ba ne? Zalunta ta aka yi fa, kuma a ce ba zan yi magana ba? Ya haka zai faru?
Kai, ka nitsu, da hukuma kake magana. Ok, bari na gaya maka, idan kana jin kana da kuɗi ne, duk inda ka je akan wannan kes ɗin za ka faɗi. Kuma sai ka biya ta diya na dukkan sharrin da ka mata tun da baka da hujja. Sannan kuɗin da ta ƙara maka akan gwalagwalenka, za ka cire kaso 25 ka mayar mata. Saboda daga lokacin zuwa yanzu bai zama lalle a ce kun sai da kayan duka ba.
Wannan fa ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba ka ce?
Eh, haka na faɗa.
To shikenan, bari mu rufe ka. Idan ka gane hukuma hukuma ce, ka daidaita, shikenan.
Ni ba a min adalci ba, amma a gaskiya zan ba da miliyan 4.
Shikenan, ka je ka zo da kuɗin daga nan zuwa awa 1. Idan baka dawo ba, wallahi zan sa a yi maka ɗaukan amarya. Barista, za ku iya jira ya kawo kuɗin ko za ku je ku dawo?
DPO, na ji daɗin inda ka yi hukunci da gaskiya. Za mu je, za mu dawo mu karɓa zuwa anjima.
To DPO, mun gode sosai. Za mu je, za mu dawo bayan awa 3. Ka ji yadda muka ƙare da MD na Mahdi Superstore a police station. Bai daddara ba sai da ya je kotu. A nan alkali ya sa shi ya biya diyya na ɓata min suna da ya yi.
To ya kuka ƙare da wanda kuka musu ƙanana ƙananan sace-sace?
Su ma haka na yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya ina biyan su. Har dukiyata ta ja baya.
Salamu alaikum. To shikenan, ina zuwa. Yawa.
Ba dai tafiya za ka yi ba.
Tafiya zan yi. Hajiya ce ta kiran yanzu.
Da kuma magana nake so mu yi da kai.
Wace magana za mu yi?
Maganan aurenmu.
Wace fiska kike tunanin duniya za ta kalli 'ya'yanmu a matsayinki na ɓarauniya?
Ba ni kaɗai ba ce ɓarauniya, tunda ta gida ma ɓarauniya ce. Kuma ta fi kowa sanin wanda ya mori dukiya.
Bari in je, in yi so zan dawo anjima don mu ƙarasa maganan ko?
Yau fa. Waye?
Ni ce.
Ke waye?
Ka buɗe mana, in na shigo ko ma waye ce ai za ka gani.
Ke muddin baki gaya mun ko ke waye bace, wallahi ba zan buɗe ba.
Shi kenan, Balki.
Balkisu. Cikin wani shashanci shashanci. In bar da mutum da shashanci ana tambayar ka kai wa.
Ke fa daga ina?
Wannan wani irin rashin mutunci da ƙauyanci ne kana ji ana ƙwanƙwasa maka ƙofa kana tambayan wani wace ce?
Ke, ki gaya mun koma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce ƙazami.
Ki je kina. Ki kamare ni?
An mare ka me za ka yi?
Kai, kai, wani irin hayaniya nake ji a nan?
Hajiya ki bar ni in zazzabge ta da mari wallahi.
Wai me ta maka? Me ya faru?
Wannan gidahumin ne mana ya hana ni shigowa.
Akan me zaka hana ta shiga?
Haka kawai ta shigo dan na tambaye ta me dalili shine kawai za ta wanke ni da mari? Ita waye?
Me yasa kika mare shi?
Ya ba zan
Bal la ta taraddad. Gobe iwar haka na zaton an shiga kabari. To da haka abin da yake tsakaninka ko tsakaninka da Allah ko da bayansa dai a gyara.
Farko shi ne a matakin farko.
Dan har hada abin da za a hada, amma dai gobe iwar haka an shiga Allah ya
Shi zai wuya bai je ba.
To salamu alaikum.
Wai ya aka yi kaje ka daɗe?
Ya haƙuri, na ɗan ga malami na ne, to kuma kawai dai kinga
Tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata
ba magana daɗewa bace ba. Ni yanzu ma ki haƙuri, wallahi inda za mu je ba fa zan iya zuwa ba.
rikici kuma farko na satatar baki.
Manya ba za ka iya zuwa ba.
Ya haƙuri, kamawa ta yi. Kin san komai sai ta kama.
Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki,
Ka je ka ɗauko ni daga gida ka kawo ni nan kuma ka ce min ba za ka iya zuwa ba?
Kin ga mashin ɗin nan a halin nake ciki yanzu, ni kaina ba zan iya jan shi ba, sai dai in tura shi.
ko kuwa bawa.
Gaskiya ban san irin wannan rayuwar wallahi. Ba na jin daɗin irin wannan. Sai ka maida ni inda ka ɗauko.
Ga wannan, hau, nemi mai taya uku ya mere. Ina cikin wani yanayi, ina gaya miki.
A?
Karɓi mana. Ya haƙuri, kada ba ki san abin da yake faruwa ba. Rike nan.
Wallahi ban ji daɗin wannan rayuwar ba, ni wallahi ban san wannan rayuwar.
Ni ma abin da na ji ban ji daɗin sa ba. Ni ma abin da na ji ban ji daɗin sa ba. Ki gode wa Allah ma ke da ba abin da na ji kika ji ba.
To ba za ka maida ni ba kuma ka wani bani wani 150 ka ce wani mutum ya yi hau mashin.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Ni ko komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar yaƙi. Rikici kuma farko na sitatar baki. Fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Assalamu alaikum.
Ya alaiki salam wa rahmatullah.
Ina wuni ma?
Lafiya lau, kuna lafiya? Adalla.
Wani kake nema a kira maka?
A'a, wurin ki na zo.
Wajena?
Ƙwarai kuwa. Zuwa ne in shaida miki a ko da ɗan wani sauran shirye-shiryen da zaki yi ki yi. Idan Allah ya kai mu gobe zaki mutu. Ƙwarai kuwa, gobe ne ranar ajalinki, goben Allah da iwar haka kina kabari. Sai a yan gyare-gyare ko ta biyayya ta uwa ko ta uba ko ta miji ko ta dangi. Yawwa. Ko ma abin da yake tsakaninki da Allah. In an samu sai a gyara, amma dai goben Allah da iwar haka kina kabari.
Malam nagartaccen mutum ne. Duk abin da ya faɗa, Allah yana ba shi dama, yana tabbata. Wannan abu da ya gaya miki, tabbas gobe za ki mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kika mutu ina zan sa kaina? Ba ni da wata ƴa sai ke. Ke kike taimako na. Kin kula da rayuwata. Yaya zan yi?
Ba mutuwan nake tsoro ba. Haɗuwana da Ubangiji nake tsoro. Dangane da abubuwan da na aikata a rayuwata.
Ke kuwa wani mugu abu kika aikata? Kike tsoron haɗuwanki da Ubangiji?
Ina neman alfarma ne dama ga wata shawara da ake son bayar an mun izini.
To, a ɗau sarkin biyayya, an yi izini sai a ba da shawarar.
To na gode malam. Karmakallahu, dama kasancewar karatun da muka yi, alhamdulillah na riƙe, to shine nake son in zai yi a taimaka min in haɗa guda biyu duka saboda in samu ƙarin haske akan abin da ya shafi rabon gado.
Fahimta ka da na yi, kana cewa ka ce karatun hadisi ya kamata ka yi fikihu don ka fahimci rabon gado. To ai wani abu mai sauƙi ne. Ina ganin akwai wani sharhi na Askari, Fatawar Jawad. To ina ga Fatawar Jawad ya kamata sai mu ɗauko, idan ta kai ta kawo ma akwai wani mashahurin malami a ƙasar Zaria yin yadda ya kamata akan Askari. To sai mu ɗauki wannan littafin ma insha Allah sai a duba ɗin nan a fahimci rabon gado. Gaskiya dai duk wanda zai rabon gado a yanzu sai ya haɗa da wannan sharhin na Fatawar Jawad na wannan malamin. Fatan mu dai Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Malam, ya zaka mun haka ne dan Allah dan Annabi? Ya zaka bar ni ina ta zaman jiran ka tun ɗazu, amma ka shanya ni ka ki zuwa? Kenan ma baka san muhimmancin alƙawari ba.
Na san muhimmancin alƙawari, ki haƙuri dan Allah. Dan Allah ki haƙuri. Na je gidan da zummar in je in kai miki kuɗin. Da na je sai na samu ƙofar ɗakin ki a kulle. Kin ga kuma ai ba daidai ba ne in ɗauki wannan kuɗin in ba wani ko kuma in ajiye a ƙofar ɗakin naki. Saka sai na taho da su kuma da tunanin cewa ke ma in kika zo kika ga lokacin na ce zan kawo kuɗin ban kawo ba, za ki biyo ni gida, kuma gashi kin biyo ni.
Ni kaga malam, duk ba wannan surutun ne ya kawo ni ba, kawai ba na abin da zaka bani na ƙara gaba shine kawai magana.
To shi ke. An sami 1,000 nan.
Eh, za a samu.
Malam ya zo ya same ni har gida. Ya tabbatar min da cewa gobe zan mutu. Malam mutumin kirki ne. Ana alfahari da maganganunsa a wannan yankin.
Kafin an sami ki in ce maganar da ya faɗa gaskiya ce, zan baki dalili da nassin hadisi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda idan da za a ɗauki wannan hadisin a auna shi da maganganu irin na malam, wataƙila ga cewa ya yi daidai. Kuma abin da malam ya gaya miki, ya ce ni amininsa ne, haka ne. Domin karatun da muka yi a Sudan tare muka yi karatu da shi, kuma tun muna ƙanana kusan tare muka karanta a halari ni da shi kafin karatun mai tsawo. Abin da ya karanta na karanta, Sannan kuma Ubangiji Allah ya fifice shi da baiwa irin wacce ni bai bani ba. Ɗazu na gaya miki, na ce miki zan gaya miki abin da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda shine dogaro akan abin da zan faɗa, ba san rai zan yi ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi da Imam Nawawi ya fito da shi. Annabi yake cewa rubba ash'asa a gabara, rubba ash'asa a gabara, madafu'un bil babi, law aqsama ala Allahi la abarra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa zaka ga mutum birgiza gashi, ma'ana kansa babu tsifa ba kum, sannan kuma rigarsa ta yi ciɗin-ciɗin, babu wanka ba wanki. Ne wa hadisin sharhi, tamkar in ka gan shi mahaukaci ka gani. Madafu'un bilbabi, wala Allah ma a wani gidan shine yake zama idan za a wuce a abin hawa ya buɗe ƙofa. Wala Allah shine a ƙarshen gari a ƙofar garin da za a shigo, mutane ba sa kallon sa a komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lau a qasama alallahi, da zai ce wallahi a yanzu ba rana muke ba, shi wannan ya ce wallahi sai Allah ya mai da wannan rana yanzu ta zama dare. Manzon Allah ya ce la abarrahu, sai Allah ya kuɓutar da shi, wallahi sai yayi daren. Duk abin da ya ce wa Allah sai yayi. Manzon Allah ya faɗi wannan. Kin ji misali na farko? Sannan kuma misali na biyu, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam idu Sayyidina Umar dan Khattab, sahabinsa na biyu, yake ce masa a cikin mutanen da suka gabata na farko akwai wanda suke faɗar abin da Allah Ubangiji zai zartas na hukunci, idan akwai shi a cikin al'ummata to Umar ne. Kin ji wannan dalilan guda biyu? To saboda haka jingine dogaro da wa'annan dalilai guda biyu da suka fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Alaramma in ya faɗa abu Allah baya karkatar da abin da ya faɗa. In ya ce kaza zai faru, wallahi sai ya faru, dan Allah ya masa wannan baiwa. Saboda haka abin da ya faɗa tabbas ne, in ce ma ba shi ya faɗa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya faɗa.
Malam, fuskarka tana nuni da cewa gobe zan mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shirin da kai ya tabbatar min da maganan da yake faɗi gaskiya ne, kenan yanzu gobe zan mutu.
Shi ne a matakin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya hayyu ya qayyum, na shiga ukuna. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar maki. Rikici kuma farko na
Eh, ranka daɗe.
Eh, ina jinka.
Na so in samu in shigo ɗin.
Ina jinka.
To amma sai ce kafin dai in zo dai ya kamata in daɗa jaddada maka cewar wannan buƙatar da na zo maka da ita, boka.
Ina jinka.
Dan Allah a taimaka a dube ni.
Ai wannan abu ne mai sauƙi. Na ɗauka ma ca za ka ce gabaki ɗaya matan da kuka haɗa idanu su mutu. Ai in dai soyayya ce, wannan aiki ne mai sauƙi. Duk yadda aka haifa aka tsugunna aka haife ta, idan har ne maka aiki to za ta dinka bin ka har sai ka dinka guduwa.
Kan unguwan nan ba mai baƙin jini na, amma idan Allah ya taimake ni ka samu ka mun wannan layin, wallahi babbar buƙata ta, babbar buri na yau a ce duk wacce na kalla kafin ma in yi magana ta ji a duniya ba wanda ya mata in ba ni ba.
Amma fa da sharaɗi ka turo kuɗi masu yawa, domin sai na je daji bakwai zan ebo mahaɗin da zan haɗa layar. Idan na kammala zan kira ka, ka zo ka, zan tsaga kafaɗarka ta hagu, In saka maka layar. Duk inda kuka haɗa ido da matar duk da kake buƙata, wannan bata isa ba. An gama da ita. Kada ka damu, ba za ka ji zafin komai ba. Ai ina aiki da rauhanai, ina aiki kuma da aljanu. Kawai biyan buƙatar ka kawai ka turo kuɗi, domin zan je dazuzzuka daban-daban. Sai na je daji bakwai zan ebo mahaɗin da zan haɗa layar.
A ni ba ko nawa ne zan nemo in bayar. Ko nawa ne zan nemo in bayar, ba ni da wani tashin hankali akan wannan abu, ni dai buƙata ta tafiya.
Ina jiran ka, sai na ganka.
Yawwa, to yayi kyau. Ka daɗe, ka daɗe kana yi boka. Ka daɗe kana yi. Allah rufa asiri. Na gode.
Bukatar ka za ta biya. Da gaggawa kai nake jira.
Eh, zan tura maka yanzu ma kuwan Allah da. Yawwa.
Sai na ganka. Na gode Ifritu. Yaya jinin ya ishe ka? Baka da matsala. Jar! Haba. Ga layar Ɗanladi sheken kura ta kammalu. Mata za ku ci ubanku. Maƙaƙen mata za ku ci ubanku. Fararen mata kuma za ku ci ubanku. Ɗanladi buƙatarsa ta biya. Ni ma boka Tsidau buƙatata ta biya. Kai ma Ifritu buƙatar ka ta biya. Na gode. Ɗanladi shegen kura ya mallaki layar da babu wanda yake da irinta.
Shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Akwai abin da ke damun ki a ranki? To ai ni ma akwai abin da ke damuna kuma a cikin raina.
To me ke damun ka?
Me ke damuna? Ke me ke damun ki?
Shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar maki. Rikici kuma farko na sitatar maki. Fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa bawan